Lahiya. Allah tsari mai dukiya te. Allah kai gidan aljanna. Na gode. Ni Zainabu na gode. Allah shi albarka. Allah shi shirya mai iyali da ya sa musu albarka. Ubangiji Allah kare shi ga shirin masu shiri. Allah kare shi ga munafiki da munafiki da azzalumi. Na gode, na gode. Allah shi wa uwaye ne daraja. In suna lahira Allah ya kwantar da su ya kai su gidan aljanna sardausu, in kuma suna nan Allah ya rakka mashi su.
A masu kallon mu, na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a kwana biyu ya ga mun dora, ko in ce a jiya, a duka 'yan awanni mun dora mai labarin wannan baiwar Allah wadda take cikin wani yanayi, wanda na farko dai yanzu haka kusan kamar ta faɗi mana cewa 'ya'ya 14 ta haifa a duniya, amma yanzu haka maganar da muke yi duka duka saura kwara ɗaya, duk sun rasu. Ba ta da mai taimakon ta. Ita ga kwara guda ɗin ma matar aure ce, tana aure a jihar Neja, wanda mijin ya koro ta. Yanzu haka ta dawo ba abinci, kuma wannan ɗaki shekara 5 ana biyar ta kuɗin haya, babu kuɗin da za a biya wannan kuɗin haya, wanda alhamdulillahi kuma ba abinci, ga matsalar idanu, ga kuma ta rashin lafiya ta jiki, wanda hawan jini, kuɗin da ma za ta je, kuɗin da ma za ta hau mashin ta je asibiti babu shi, wanda har an waye gari cewa a yanzu dan kunu ɗaya take samu ta sha ta rayu. Wanda alhamdulillah 'yan awanni da dora wannan bidiyo, ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa mu a jihar Zamfara, wato Honorable Yazid Dan Fulani, ya ga labarin wannan baiwar Allah, inda kai tsaye ya kirawo ni ya tambaye ni wani hali ake ciki akan ta. Na faɗi mai cewa duka duka jiya mun ka ɗora bidiyon da daddare kuma ƙwarai. Ya ce to mi taka buƙata? Na ce na farko dai shine tana da matsala ta rashin lafiya, matsalar ido da kuma abin da ya shafi hawan jini, wanda ta jiya kamata ma a ce a mata aikin idon nata, amma saboda ba hali dole ta kwanta bayar za ta yi abincin da ta ci ba ta sai da za ta same shi ba. Don haka kai tsaye ya ba da wannan buhun shinkafa kamar yadda muke gani 'yan gwamnati ya baya, ya ce a kawo mu wannan baiwar Allah a domin ta ci. Haka zalika a cikin wannan wuri akwai kwali biyu na taliya da kuma kwali biyu na makaroni da kuma buhun, ko kwali na indomi, wanda wannan bawan Allah ya ba. Alhamdulillah, kasancewar ana biyan ta kuɗin haya na waɗannan lokaci, ya kuma ba da kuɗi ƙasa naira 150,000 waɗanda ya ce a ba wannan baiwar Allah domin ta samu ta biya kuɗin haya na shekara 5 da ake biyanta. Sannan kuma sannan na ɗan jira mama, sannan kuma a 50,000 mu gaya za a kai ta asibiti a gami yadda ce a mata. A mai girma ciyaman, ga wannan baiwar Allah.
To.
Dan jira, dan jira, dan jira, dan jira, ciyaman.
Na yare nan baka aza shi
Mai girma ciyaman.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko godiya muka fara ga Allah subhanahu wataala, wanda shi ya bamu dama da iko na wannan aiki a jihar Zamfara, kuma ya bamu mutane masu wa Allah, masu taimako, masu zuciya ta taimaka ma sunnoni da kuma ayoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke gabatarwa. Yau akwai wani bawan Allah mai suna Yazid Dan Fulani wanda ya turo da naira 150,000 a bawa gabo Allah, naira 100,000 ta biya haya, naira 50,000 su kuma a ɗauka a fara kai ta asibiti a fara a gani. Kuma ga abinci ya kawo da buhun shinkafa da taliya da indomi mu ba wannan ɓoye Allah. Hajiya, wa'annan kuɗi sadaka ce in ji masu dukiya ta Allah, masu ba da gudunmawa ta Allah. Ga ta nan naira 150,000 ne. Wannan abinci an ka ce ki fara ci, naira 50,000 za a kai ki asibiti gobe in Allah yadda. Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah shi kara mana irin su a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, a baba, baya ga waɗannan kuɗaɗe da an ka baki wannan kayan abinci, akwai mutane da suka ga mun ɗora bidiyon tun daga mai naira 50, a naira 100, 200, 300, 500. Akwai ma da bawan Allah ko ta bai Allah zan ce sun turo naira 5,000, wanda kuɗin yanzu sun tayan ma 20,000.
Su ma sun taimaka maki, kuma za a ƙara da suwa ga magana hidima a asibitinki. Wacce godiya za ke musamman shi ga Yazid Dan Fulani da kuma al'ummar da na taimaka maki?
Allah Shi mai albarka, Allah sa gama lahiya, Allah tsari mai dukiya te, Allah kai gidan aljanna. Na gode, ni Zainabu, na gode. Allah shi albarka, Allah shi shirya mai iyali da ya sa musu albarka. Ubangiji Allah kare shi ga shirin masu shiri, Allah kare shi ga munafiki da munafiki da azzalumi. Na gode, na gode. Allah shi wa uwaye ne daraja. In suna lahira, Allah ya kwantar da su, ya kai su gidan aljanna saddausu. In kuma suna nan, Allah ya rakka mashi su. Na gode, na gode Dan Fulani. Allah shi ma albarka, Allah shi biya ka, Allah shi kai maka aljanna saddausu. Na gode. Kuma da kun ka tawo kun ka taimaka, Allah shi biya ku, Allah shi ba ku iyali zari'a kyakkyawa ɗaliba, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na sa ku gama lahiya, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na gode, na gode, na gode. Ni Zainabu, na gode kyauta da an kai min, na gode. Allah shi albarka. Da abinci da shinkafa da doya an ji Dan Hulani, Allah shi biya shi, Allah ya biya Dan Hulani, Allah shi biya shi, Allah shi tsare shi, ya kare shi, ya ƙara mai arziki na gidan aljanna.
Amin summa.
Daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa.
Barka, Allah ya biya su. Allah ka biya, ba ni ba, Allah kai aljanna sardausu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.